Mai sauraro, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran tare da ni Basiru Haruna Langel. Gwamnatin jihar Kano ta jaddada ƙudurinta na haɗa dukkanin ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran al'umma domin ci gaba, musamman ma a fannin muhalli da sauyin yanayi a faɗin jihar. A cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran ma'aikatar muhalli da sauyin yanayi ta jihar Kano, Ismail Garba Gwammaja, ya raba wa manema labarai, kwamishinan ma'aikatar muhalli Alhaji Nasiru Sule Garo ya bayyana hakan ne lokacin da yake karɓar baƙuncin shugaban ƙungiyar kasuwar Singa yayin da suka kai masa ziyara a ofishinsa. Tun da farko a nasa jawabin, shugaban ƙungiyar kasuwar Singa Alhaji Junaidu Muhammad Zakari ya ce sun je ofishin shugaban ne domin gabatar da kansu da kuma tattaunawa batutuwan da suka shafi ƙalubalen muhalli a kasuwar domin kai ɗauki cikin gaggawa, inda ya ce babban abin da yake damunsu a yanzu shine toshewar magudanan ruwa, rashin isassun banɗakuna da kuma tarin shara a cikin kasuwar da dai sauransu. Kusan kwanaki 3 kenan da ceto ɗaliban firamare da na sakandare a Kuriga da ke jihar Kaduna, har yanzu ba su haɗu da iyayensu ba. An sace yaran ne a ranar 7 ga watan Maris ɗin 2024, sannan aka yi nasarar ceto su a ranar Lahadi 24 ga watan Maris, kwanaki 16 kenan a tsakani. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ce dai aka kai yaran da suka fito daga ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna suka gana da gwamnan jihar Malam Uba Sani. A yammacin Litinin ɗin da ta gabata ne aka damƙa kimanin mutum 131 a hannun gwamnatin jihar Kaduna. Iyayen yaran da abin ya shafa na cike da burin ganin 'ya'yansu sun dawo gare su. Daga ƙetare kuwa, gwamnatin Uganda ta umarci dukkanin ma'aikatanta da su riga ware sa'o'i 2 duk mako suna motsa jiki domin su kasance cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin ta ce ta bayar da umarnin ne domin ceto rayukan ma'aikata da kuma rage musu kamuwa da cututtuka da suka jibanci rashin motsa jiki. Cikin wani saƙo da ta wallafa a shafinta na X, gwamnatin ta ce an ɗauki wannan mataki ne domin canza yanayin tsarin rayuwa ma'aikata da kuma rage haɗarin kamuwa da cututtuka a ƙasar. Gwamnati ta ɗauki wannan mataki ne bayan wani bincike da hukumar lafiya ta ƙasa ta gudanar, wanda ya nuna samun ƙaruwa da masu ƙiba sosai a ƙasar da ya kai daga kashi 17 cikin 100 zuwa 26 cikin 100. Ba wannan ne karon farko da gwamnatin ta Uganda ta fara bayar da irin wannan umarni ba, ko a 2018 ma an yi wasu abubuwa makamantan haka. Ƙarshen takaitattun labaran kenan tare da ni Basira Haruna Langel.